An yi haɗu, an yi alkawali da mu, an ce a haɗa kai, amma ko muna wa'azi mu soki ɗariƙa. Kaga wannan jahilci ne, dan ba wanda muka alkawalin shi cewa ba za mu soki ɗariƙa ko bid'a ba. Ko a mafarki ne wannan alkawalin, in na farka zan yi istighfari, dan na san ƙarya ne. Billahi na rantse da Allah, in na farka sai na yi istighfari. Yau wace aka yi kenan? Babu da'awar kenan. Magana ce ta mun haɗu akan musulunci mu duka. Wani arne zai zo ya rusa musulunci, Obasanjo ko waninsa, za mu haɗu da ku don mu rushe wannan arna. Ba shi ke nuna in ka ga kuskure na ka ƙyale ba. Ni in ka ga kuskure na ka rufa mun asiri, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ni kan na ga kuskuren ka kuma ka fito da shi ka yi da'awa, sai na faɗa. Ba abin da zai sa in yi shiru. Shine adalci. Sahabbai sun fi kowa haɗin kai, amma ba sa yawa juna wa'azi, ba sa faɗakar da juna, ba sa kuskurantar da juna, wane ce wane kuskure kai, gurgurdan yadda kowa ya fahimta. To wai waɗansu munafukai wai sai suke wai a haɗa kai, a haɗa kai shine to a daina sukar juna. To wannan ya zama munafunci, haɗin baki kenan, ba haɗin kai ba. Haɗin kai a mayar da Qur'ani da hadisi shine abin bai kowa rushe ɗariƙarsa, kuma mu rushe ƙungiya. Qur'ani, hadisi, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, an yi mai. Amma matuƙar wani na ɗariƙarsa, matuƙar wani na tasa, matuƙar nasu na wasa, ko kun ce kun haɗa kai, ƙarya kuke, kun haɗa baki ne. Wato menene? Sai ku shiga ɗakin mitin, sai ku fito ku ce a ce an haɗa kai. Kaga haɗin baki ne. Kun je shi kun haɗo baki don ku faɗa mabiya an haɗa kai, amma fa ƙarya ne. A yau ɗan Tijjaniya in ya kai ziyara ga shehun Kadiriya, shi ya riga sun ɗariƙar sa warware, don wannan tarbiyyar aka bashi, da haka ba zai ziyarce shi ba. To ina haɗin kai yake? Mu daina yaudarar junanmu, muna ɓata kan mu lokaci. A yau ɗan Kadiriya ya san ya kai ziyara ga shehin Tijjaniya, ta ɗariƙar ta warware. To ina haɗin kai yake? Yan haɗin kai ne sai mu ji kawai a dukkan wata zawiya ta Tijjaniya an kawo bandiri ana kira, shikenan. Gidan Kadiriya kuma sai mu ji ana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih zuwa ƙarshe a dire an yi mai. Amma wallahi ba za su iya ba. In kuma za su iya, ga fili ga mai doki. Wai an san gaskiya sai a tsaya ana kwana-kwana ana wani munafunci. Billahi lazi ba za su iya ba. To kuma sai a tsaya ana munafunci, an san gaskiya. Waɗansu jahilan yara kuma suka fito, su ba su yi karatu ba, su ba su yarda da karatu ba, wai kaza ka mu dan fa mu da ake cewa wai mu ne muke abin nan, mu ne fa Dahiru Bauchi zo unguwar limanci duk ya kafirta mu, tun daga mu har kakannin mu har iyayen mu. Yace duk wanda yake dan izala to dan zina ne, haka zai faɗa. Akwai kalma ta zalunci a duniya ta wuce wannan? Mu kuma sai aka je aka ce wai mun je Wafa mun zagi yan Tijjaniya, mun kafirta su. Sai muka ce a kawo kasa. Sai aka je aka zauna a gidan Mahadi, Mahadi Sadiq, a can wajen Sharaɗa, hanyar Gandun Albasa. Ga yan Tijjaniya, ga yan Kadiriya, ga mu. Aka zauna, muka ce a kawo kasa da ma kawo kasa. Aka ce to a kafa kwamiti a basu su ji kowane kasa, su ji zagin da aka yi. Aka ɗauki ya Faru Seti da Umar Sani Fagge da wane ne, aka ce su ne a tsakiya, to su je su jiyo waɗannan ƙasar ɗin. Idan sun jiyo su zo su faɗa mutane al'ummar musulmi. Aka ba su ƙasar ɗina da aka ce mun yi zagi ne da Malam Abdulwahab, aka ba su ƙasar ɗin Dahiru Bauchi. Da suka je suka ji suka dawo, sai suka zo gaban taro, ga mu ga su, suka ce ƙasar ɗin mu ɗin nan da aka ce mun yi zagi, mun yi awafa, mun zazzagi yan Tijjaniya, su dai ƙasar ɗin sun ji shi daga farko har ƙarshe babu zagi ko ɗaya. Kwata-kwata ma ba magana akan ɗariƙa, akan harkar kasuwa da hada-hadar canji aka yi lantar har aka ƙare. Sai aka ce to na Dahiru Bauchi fa me kuka ji? Sai suka ce ba su samu damar jin ƙasar ɗin ba. Ga sunan da ransu, in ƙarya nake musu. Dan Allah mun yi haƙuri ko mun yi haƙuri ba? Ga wani abu.
Na ƙarshe da zan faɗa muku, wani abu na ƙarshe da zan faɗa muku, lokacin da Dahiru Bauchi ya zo ya yi wannan zage-zagen, sai waɗansu samari daga cikin shugabannin tajdid suka riƙa bin mu, suna ba mu, suna neman haɗin kai a wurin mu. Nace ai kuskure ne ku ce ku nema haɗin kai a wurin mu. Wa muka zaga? Mu aka zaga ko kuma mu muka zagi? To ya kamata mu a zo wajen mu? Wa ya kamata a je a samu? To amma saboda mu ne kuka mai daɗin hawa, sai a zo wajen mu. Labarin yana da saura, ba anan ya kare ba. Za ku ji shi wata rana, za ku ji shi wata rana. Duk abubuwa da suke tafiya waɗanda ya kamata mutane su ji, ina ga lokaci yayi da ya kamata ku riƙa ji, dan kar wata rana mutum ba sani ba, mutum bai sani ba ko kwanansa gajere ne, bayan ya mutu a yi ta masa ƙarya. Ubangiji ta Allah ya riga ya mana wani gaman katar da muke masa godiya akai, muke son ya ƙara mana, shine ba fa mutumin da dan mulkinsa ko dan kuɗinsa ko dan rashin kunyarsa zai mana kurjini, ko waye shi. Duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk rashin kunyarsa, waye mana kurjini? Babu shi. To wannan shine abu na gaskiya. Dan za a zo a ce muku a yanzu an ce a haɗa kai, amma ana suka abin nan. A mu da za a zazzaga mu kuma ba zagi muke ba, sai dai mu ce sun ce kaza, kuma har yanzu sun kasa karetawa. Sun ce kaza kuma su kasa karetawa. Da sai su zo su ce ba mu ce ba, ƙarya ake mana. Ga littafi kun ce kaza, da sai ku ce ba mu ce ba, ƙarya ake yi, a kawo gun. To ba za su iya wannan ba. Mu fatan mu Allah ya kawo wata rana da za a samu masu hankalin Tijjaniya, masu hankalin Kadiriya, masu hankalin kowace irin bid'a, zo su ce kai Ahlus sunna nan kun dame mu, ku zo a yi zube ban ƙwariya a Rediyo Najeriya Kaduna, ana jin shi a duk Afirka ta Yamma, a je a yi hannu da yawa awa 2. Wallahi fatan mu Allah ya kawo wannan ranar. Ka kuma kaskantar da kafirci da kafirai. Mai tambaya ta ƙarshe ce, don Allah misalin waliyai da irin karamominsu. A aƙidata, dogaro na da Qur'ani da hadisi ya nuna mun sahabban manzon Allah gaba ɗayan su waliyai ne, kuma babu wani waliyi da zai zo bayan su da zai rabin darajar su, ba ma ya daidai wa daidai da su ba. Ko su a tsakaninsu waɗanda suka yi jihadi suka ciyar da dukiya kafin buɗe Makka ba sa daidai da wanda sai bayan an buɗe Makka suka yi jihadi suka ciyar. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath ulaika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu husna. Kai yanzu sai kawo maka wani shehi a Kano, sai a zo a ce maka yafi Abubakar, yafi Umar. Ba an rushe wannan ayar ba ta cikin suratul Hadidi? A aqida ta, Abubakar, Umar, Usman, Ali da dukkan sahabban manzon Allah waliyai ne. Ga manya-manyan tabi'ai duk waliyai ne, su Hassan al-Basri, su Rabi'atu bin Abi Abdurrahman, su Imam az-Zuhri, su Sa'id ibn Jubair, su Mujahid ibn Jabr, su Makhul Shami, su wane ne? Duk waɗannan manyan waliyan Allah ne, duk manyan waliyan Allah ne. Ga su Uwais al-Qarni, wanda aka faɗa Umar dan Khattab cewa za a yi wani mutum zai zo daga ƙasar Yaman mai kaza mai kaza, ka nemi ya roƙa maka gafara, Uwais al-Qarni. Aka faɗa Umar dan Khattab, manzon Allah ya faɗa masa. Wannan ba wali bane ba? To me yasa sai kawai ka Allah da ya rufa mana asiri. Ina ga waɗannan su ne tambayoyin da za mu iya ansawa saboda lokaci ya riga ya tafi. Ubangiji.